Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna godiya ga Allah cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa da ya ba mu dama zuwa wannan gagarumin aiki na buɗe wannan masallaci na Usman bin Affan wanda ya gina. Muna fata Allah ya ba sakamakon da yake ba masu irin wannan aiki. Kamar yadda kuka gani, Malam Usman, Liman Usman da Bagin Ardo, shi ya ba da sallah a wannan masallaci, buɗewa kenan. To yanzu zan kira wanda an limami domin ku gan shi da kanku, wanda zai ci gaba da ba da wannan sallah a wannan masallaci, shine Dr. Tukur Abubakar Bodinga. Bar. Dr. Tukur Abubakar Bodinga, shi Allah ya bari kon wannan masallacin ya ci gaba da ba da sallah har sai yadda Allah ya so.
Jama'a da kuka halarci wannan buɗe masallaci, Dr. Tukur Abubakar Bodinga, Bala Bodinga, ɗaya daga cikin malamai ne a wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malami ne, lecturer da yake karanta suwa a Jami'ar Mujaddadi Dan Fodiyo da ke nan Sokoto. Sannan ya yi karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Don haka akwai abin a zo a samu abin. Allah ya saka da alheri, insha Allah.
Wannan shine shaida da ita Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ka baya kowane limami idan Allah ya zaɓe shi ya zama liman. Saboda haka ina taya ka murna da Tukur Bodinga da wannan taimako da Allah ya maka ka samu jagorancin wannan masallaci. Allah ya taya ka riko, kuma Allah ya jiya ya shaidan daga cikin duk abin da za ka karanta. Zan kira shugaban malamai domin ya mika takardar, mai kuma mika ni da kaina.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina mika wannan takarda ta jagorancin wannan masallaci gare ka, Malam Tukur Abubakar Bodinga. Allah ya ma jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Masha Allah.
A wannan takarda kuma shugaba na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ko shi za a ba wannan takarda ta tabbacin cewa wannan masallacin ya zama ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Shugaban Izalatul Biɗa.
Da makullai.
Da makullai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato wannan takarda ita ce shahada ta wannan masallaci, yadda aka buɗa shi da kuma tabbatar da shi cewa mallaka ta wannan ƙungiya. Don haka za mu wanda shi Alhaji Usman ya tabbata ma wannan masallaci, ya ba da shi waƙahi saboda Allah ƙarƙashin jagoranci wannan ƙungiya. Za mu miƙa wannan certificate ga shugaban wannan ƙungiya da makullan masallaci da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillah, shugaba. Allah ya taimaka. Allah.
Ya abin ko? To wannan shi ne sai kuma.
To, daraktan masallatai, muna godiya. Wannan aiki ne kai ƙarshen ofishinka ka gaita shugaban ƙungiya da shugaban malamai. Jama'a, ya haƙuri, shi yasa muka yi sallah cikin lokaci, kuma haka za a ci gaba da jagorancin sallah a wannan masallaci. Da yake muna da shugabanci, kun san duk tsarin da babu shugabanci wargazajjen tsari ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi ya jagorance mu, domin ba a barin mutane su zauna babu shugabanci. Da haka yana amfani da wannan dama in kira shugabanmu, jagoranmu, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Sokoto, Alhaji Awwal Suleiman Romo. Ba zai rasa kalmomi na alheri da fata alheri da zai ma wannan masallaci ba, da wanda ya gina shi, da limammai da mu mabiyansa. Shugaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Shugaban majalisar malamai tare da 'yan majalisarsa, Alhaji Usman Sabon Birni, wakilin hakimi na wannan shiya, yan uwa jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kamar yadda kun ka gani, Wannan masallaci ina jin insha Allahu shine na takwas ko na tara ga wannan ƙungiya cikin wannan garin Sokoto.
Masha Allah.
Na 10 ko? To, yawa. To wannan shine na 10 a cikin wannan birnin Sokoto. Alhamdulillahi, ba iyawan muta ba, daga Allah na. Da zarar kana da manuhohi na ƙwarai, to in Allah ya so, in ana bibiyar ka, to za ka ga alheri ko ina shi na shigo ma wannan jagoranci da kuka yi. To wannan shine abin da wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna alherin nan ke biya da ita. Alhaji Usman Muhammadu Usman Sabon Birni, wannan dattijo, Ubangiji Allah shi ne albarka.
Muhammad Usman.
Tafsirin da muka yi na kowace shekara na marece, babu sahiya wadda bawan Allah ga bai zuwa karatun nan, babu wannan sahiya. Kuma da zarar mu ba mu gane ba ga ɗaya rana, to sai mun aika ɗaya daga cikin 'yan agajinmu ya binciko mana lahiya. Kuma insha Allah za ka ga uzuri mai ƙarfi ne, ko dai na rashin lahiya ko kuma na wani yanayi ko tahiya. To wannan dattijo dama cikin rayuwa ta yi wannan aiki shi abin da ya samu gaba. Kuma alhamdulillahi, shekaran jiya muna wurin taro wanda mun kai na samina da wa'azi da neman taimako wanda muka yi kowace shekara. Yan nemi liman Alhaji Usman Malla Usman gashi cewa akwai masallaci da ya gina, yana son don Allah Mallam Usman a taimaka min a buɗe masallacin nan kahin azumi. Mallam Usman ya gaya mana, man kace da yarda Allah za mu buɗe shi kahin azumi. To kuma ina ganin in Allah ya so, ko zo wadda sun kai wannan shekara, wannan shiya, shi Alhaji Usman da shi da sauran abokan aikin mu na malamai, to ba dare ba rana sun ka ga Allah ya kaddaci abin ga lalle lalle manuwar ga tashi, to Allah zai ba mu iko mu cika ta. To kuma alhamdulillah, Allah ba mu iko mu cika ta. To ina kira ga mutanen shiya su ba wannan masallaci goyon baya. Wallahi kun yi arziki. Duk shiya ko gari da babu masallaci na juma'a, to matatta shiya ta. Kuma Allah ya kawo muku sauƙi yanayin da ya zo gina masallacin ga wannan shiya, sai da ya yi sabe ya ga babu masallaci kusa ga wanga shiya. Kuma Allah cikin iko ne ya ƙaddaci yana da yara waɗanda yaka ƙoƙarin su ga sun zo shiya ga sun zamna, to bari ya yi ƙoƙarin kawo masallacin juma'a cikin wannan shiya. To gashi kuma ya kawo, kuma ga wuri nan yana wa yara nai tattali su ma su zo su ƙara ɗaukakar da ko kuma ƙara ƙarfafa wannan masallaci ɗin. To Ubangiji Allah shi bashi lada abin da duk wanda ya gina wurin ibada, abin da Allah ka bashi. Kamar yadda kun ga liman ya buɗe wannan masallaci, kuma ya taƙaitar da huɗuba, kuma ya taƙaitar da sallah. To duk masallatanmu na ƙungiyar Izala haka muke, muna ƙoƙari mu sassabta mu bayan Allah waɗanda abiya da liman. Akwai masu lahiya, akwai waɗanda ba su da lahiya. Ni kaina ina cikin waɗanda ba su da lahiya. Shi yasa da mun ka zo mun hukuma can gehe da bari sai da lokaci ya gabato, na je na taɓa ruwa, na shigo, na ce ajinan baki bakin wurin ga da na je kuma boli ita in yi abina. Don haka akwai ire-irenmu, don haka limammanmu suna la'akari da haka nan. Da fatar Ubangiji, Dr. Tukur, Ubangiji Allah shi ma jagora. Wannan shiya sun samu malami, sun samu liman, sai da gare ku, wallahi sai da gare ku. Duk wanda ya halarci saminan mu wadda mun kai shekaran jiya, Sultan Ibrahim Dasuki Samina, to ya san wanda Dr. Tukur gashi. In kana da kafefin watsa, kana biye kafefin watsa labaran ga manyan wayoyin ga, in dai kana biyar Jibin Sokoto ga wannan ranar, to wanda bai san Dr. Tukur Bodinga ba, to ya san shirin nan. To gashi Allah ya kawo muku cikin shiyar ga. Don haka abin da muka kira gare ku, ku ba shi goyon baya da haɗin kai. Dr. Tukur, in ka zo wa'azi, in har kai Allah kawo nan, don kada in ci ma shugaban malamai albasa, in kai Allah kawo ka yi tafsiri, kakka damu da yawan mutane don ba ga mutane ba. In mutum biyu ka gani, kawai isar da saƙon Allah. In Allah ya ƙaddaci mutane sun ka ji karatunka, to su za su kawo kansu da kansu. Duk wanda kan niyyar sunna, to in Allah ya so, in yana bibiyar karatun Dr. Tukur, to zai zo shi riƙa sunnan nan. Don haka da fatar Allah Ubangiji ya da kun ka ba mu haɗin kai mutanen shiya da sauran jama'a, Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Majalisar malamai ƙarƙashin jagorancin Imam Umar Mai Dama Shagari, to ina godiya. Duk yadda kake son ka yi aiki kai shugaba, idan Allah bai baka malamai masu hazaƙa ba, masu basira, masu tunani, to ake kare gaggena. Yanzu ni na an kace in zo in yi jawabi na zama na shugaba ko, to amma duk aikin hawa malamai na yi shi. Don haka Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah shi ba mu hankuri da juna. Allah Ubangiji, bawan Allah ga da kabba ikon gina wannan masallaci, kai ka san ladar da haka ba wanda ya gina wurin ibada, to Allah ka bashi wannan ladar. Allah shi ƙara baka lahiya, Alhaji Usman. Ubangiji Allah shi wa zuriya albarka. Mu ma Allah shi ba mu iko mu gina irin wanga masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ƙara haƙuri don Allah, alheri ne muke ta yi, don haka kar a damu, kar a ƙosa. Zan kira mai jawabi na gaba, amma kamin kiransa, Alhaji Usman abin Alhaji Muhammadu Usman, abin da zan dan ƙara sanar da kai, kila wanda baka sani ba, daidai wannan gaba, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da masallatai guda biyu da take buƙatar ta buɗe, da wannan da wani masallaci. Amma muhimmancin kaga wannan shugabanni suka ce a zo masallacin ka, suka ce wancan masallaci a bar shi sai cikin azumi, shi ma yana da muhimmanci, amma saboda ka ce kana son a buɗe shi, shugabanni suka ce lalle lalle a cika maka wannan gurin. Da haka wannan shugabanni, yadda kake ƙoƙari, wallahi su ma kana ran su. Allah ya saka da alheri. Shugaban mallamai, da na isa da na mama gudi tun da shugaban ƙungiya ya jawabi, amma dai ya kamata ka taso da almajiranka su gane ka. Amma lokacin sakataren agaji yana ce min tsaye da shugaba, ni ce ba a tsaye da shugaba, amma shugaban mallamai zan tashe ka sai in dan abin nan, eh, ka yi godiya sai mu ba alhaji. Ayi haƙuri saboda lokaci.
To ai dole ka gabatar da shi ƙarshe in godiya.
Eh, to haka gaskiya kamata ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Suna ji ko kowa na ji, yi magana, ci gaba. Bari in riƙa mai kila wadda adda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Haka da mu.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Wannan masallaci Allah ya kaddaran da shi gina shi, ko mutuwa ne masallaci na zama ne masallaci. Ɗana ko wani nau, duk wani magadi na ba da ilaƙa da masallacin gaban ba shi addu'a ba, babu. Na bayar sai hubusi saboda Allah, da fatan jama'a musulmi kuma Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, musamman ma Usman da Wuge Haru, Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na gode, na gode, na gode. Ubangiji Allah ya jagora, Allah ya saka da alheri. Wassalamu alaikum.
Masha Allah.
لسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, sunana Sanusi Ibrahim, wakilin mai unguwa da gare shi.
Yana fama da rashin lafiya, amma insha Allahu 100% muna tare da goyon baya ga wa'annan bayan Allah. Wannan kyakkyawan aiki da ya muna, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mana ire-iren su a cikin musulunci. Dama muna ciki, aikin mu ne, insha Allah 100% muna tare da su insha Allah. Allah ya saka ma wannan shugaban da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya biya, Allah ya saka alkhairi.
Ibada a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Da aka shugaban malamai, ga abin magana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa na miƙe ne domin in yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon buɗe wannan masallaci, sannan in godiya ga Alhaji Muhammad Usman Sabon Birni da Allah ya ba iko ya gina wannan masallaci saboda Allah. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan in yi godiya ga jama'a Ahlus Sunna da kuma sauran jama'a gaba ɗaya na nan cikin garin Sokoto da na samu ikon halartar wannan buɗe wannan masallaci da Bodinga da Yabo da Shagari da Tambuwal. Duk jama'a sun taho nan da sauran jama'a da mutanen Wamako, dama ƙasar su ta da Babbar Tasha, da sauran mawadatanmu su Malam Abdullahi Bawa Argungu, su Alhaji Ibrahim Acida da dai sauran gasunan ban iya zayyana su, su shugaban Sunna Bonfere, su ma Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi. Sannan ina godiya ga shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Awal Suleiman Romo, da mataimakinsa da sauran executive ɗin shi, yadda suke ba mu dama mu majalisar malamai matsayin suna jagorori ga duk aikin alkhairi da ya taso na raya wannan aiki, suna tsaye mu yi tare dare da rana. Allah saka musu da alkhairi. Da yadda kake son kai abu, in baka samu shugabanci ba ko ƙarfafa, ba za ka yi ba. Sannan a ƙarshe kuma ina jaddada ma mutane cewa da wato za ku ga masallatan Juma'a sun karanta, yanzu kuma suna ta da yawa, suna ta yawa. Kawo haka yawan jama'a can da yanzu shekara 20 da na wuce, kai ma 15, shi ya ga daji ta shekara 20 babu kowa nan. To amma yanzu dibe yadda gari ya cika. To kaga jama'a na karuwa, ana ƙara haihuwa da jama'a, to addini shi kuma muna so ya kama karuwa. Don haka muna godiya ga Allah wannan ƙari da muke samu na yawan jama'a, to kuma muna samun ƙarin ci gaba na yawan masallatai da wuraren ibada da makarantu. A ƙarshe ina sanar da jama'a, musamman mutanen wannan shiya, insha Allah wannan shine farko shigowar munan, ma'ana fara so mataɓi ne. Nan gaba ba da daɗewa ba za a gina makarantar Islamiyya ta yara da matan aure da ta dattijai domin ci gaba da raya da'awa da kuma sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka a ƙarshe ina godiya ga duk wanda ya bada haɗin kai da taimakawa ga wannan aiki. Allah saka mai da alkhairi. Ga munan da midiya masu watsawa ko ina ana gani, Allah ya biya su.